Wato Alhaji, wani abu nake gani waje zai iya zama matsala. Bai kamata kuma a bashi ba, gwara a yi tafkar hanci. Wannan yaron, wannan ban Allah Buba da aka ba kukun gidan nan. Kana zanne da makwabtanka lafiya lau. Ƙarar ka shaidin safe daban, na rana daban, na yamma daban. Kullum za a zo a gaya mu. To na ga Alhaji kura ya kai bango. Bai kamata ya zama silar haɗa ka rigima da makwabtanka ba. Nace gaskiya zan zo in gaya ma. Zai fita da mota ka yayi abin da yake so. Ne magana ya ce na wani waye ni a gidan nan.
Mai gadi.
Alhaji.
Duk wannan kalmar da ke faɗa. Tuni na san zancen. Na san shi da kyau. Duk abubuwan da yake yana tare da shi. Amma ba haka ake da garaje ba. Saboda tara shi nake. Lokaci guda zan fiyace shi. Tuni zan fiyace matsiyaci. In ce ya tafi ya sadu da shi. Ka gane? Duk abincin da yake yi nan kake gani na abinci da sauransu duk zancen wofi. Akwai wani wuri can da ake yin abinci. Ya ce a sa mashi da cif da waye da kwai mai bambaro, a sa mashi waye waye mai kabaki, ba zai ci kwai ba sai yayi kabaki. Shi ya san girkin banza ke mutane. Saboda kwantar da hankalinka.
Hankali na kwance ki Alhaji.
Ba kyau, ƙyale shi. Ai zan gama da shi Allah da.
Ba komai Alhaji.
To ka yi haƙuri.
Yawa. Za a ci gaba da ba su haƙuri in Allah ya yarda. Yawa, za a ci gaba da ba su Bari in koma bakin gate.
To ma da yawa. To.
Yawa.
To na gode. To ka je yadda aka yi.
Na fahimta.
Ya hargitsa mun maimakon a samu zaman lafiya a gida, to ya kasance zuwan shi sai abin kai auren yare ma ji nake ya fita a raina.
Shi Buba.
A
Gaskiya na yi mamaki, ban taɓa tunanin haka zai faru.
Na gaya maka ba sai zo da mace a gidan. Kayan sawa na nasa ne.
In ban da lalacewa kai da ka zo neman arziki.
To abin da ake kenan. Ni yanzu kawai da za ka yi mun wani abu guda ɗaya, inda aka hau nan ake sauka.
Haka ne.
Zan gaya maka abin da za ka yi mun kurin ka yanke ka yi mun magana ya ƙare.
Alhaji, duk fa abin da zaka ce in yi zan yi. Saboda dalili lokacin da na jali na ya kare a nan kai ka tallafa min na daga.
Duk ba wani mai taimako yana daɗi irin wannan.
Yawwa, sa'annan kuma duk abin da zai rusa farin cikinka, ai ba zan so shi ba. Duk abin da zai rusa farin cikin tsakaninka da iyalinka.
Ina Ina ɗaye na ɗaye.
Gani nan Alhaji. Kuma haka ne, saboda komai na babba ya fi nare.
Gidana ne ya baka iko.
Ba komai Alhaji.
Ba kuma baka yanci.
Ni ko in Allah ya so da zan cika wannan umarni.
Bari in baka wa. ko dubu.
Alhaji ba sai ka bani ko sisi.
Eh?
Ai wannan abin ba komai ba ne tunda har kai da kanka ka bani.
Hajiya dan Allah ni fa amanar ku ne Hajiya, amanar ku ne ni, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Za ta kashe ni, ku taimake ni, za ta kashe ni, subhanallahi, za ta kashe ni. La ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. La haula wala quwwata illa billahi aliyyil azim.
Alhaji.
Ka taimake ni kar a kashe maka kuku.
Alhaji, ka bani guri in kashe wannan nakasa wannan mace amana ba shi da amfani a gidan nan, ba kuma shi da gurin buya a gurin a gidan nan.
Mahaifiyarka ta haife ka kana kuka, Allah ya sa in za mu mutu kuma mutane suna ina dariya mutane suna kuka.
Ka gama? Eh. Za ka sha muciya yanzu. Duk addu'an ka ba kai na muciya ba. Kai ta faɗa kai mace amana ne. Ka san da wannan ka yadda?
Ina?
Ba za ka yadda ba?
Da ba.
Ta ko? Ɗora ma muciya.
Ya salam, ya salam, ya kafi, ya shafi, ya ma'afi.
Mai gadi!
A ƙarfin hali, ƙarfin hali ne da shi.
Mai gadi.
Na'am.
Bari ga maka magana. Abubuwan da kake yau ya isa. An ƙare yau an gama. Ka gane ko? Saboda haka na haƙura da kai, kai ma ka haƙura da Eh.
Ye? Alhaji yanzu ina zan je? Ba ni da kowa a garin nan, kai kaɗai ne ka rage.
A ni ba yanzu ka ƙirga da ni. Mai gadi.
Na'am Alhaji.
Ka sa shi gaba. Ka fita da shi amma ka karɓo abin kicin na girki.
Shikenan.
Eh.
A ina kake? Ƙarshen tuka tuka tik. Dama mu da ya kamata ka zo ka same mu a gidan nan mu zaƙe, to ba mu zaƙe ba, kai kuma ka fi mu zaƙewa. Dan ba ni ya iya ko? To ƙarshen alewa ƙasa.
Kaga.
Shikenan.
Ka kwance wannan abin da ake
Shikenan na bar gidan masu kuɗi. Shikenan na bar gidan masu kuɗi.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.